A wani furci da ya yi, ɗan wasa Federico Valverde ya bayyana cewa ba zai taɓa barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, idan kuma ƙungiyar ta nemi lallai lallai sai ta rabu da shi, to fa sai dai su kashe shi, in ji Federico Valverde. A nan ma dai kalaman Cristiano Ronaldo na shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa. Ronaldo ya ce, "Ba mu yi farin ciki da abin da ya faru ba a kakar wasan da ta gabata, amma na yi imani da ƙoƙarin da muka yi, na yi imani da ƙungiyarmu ta Al-Nassr, kuma na yi imani da magoya bayanmu," in ji Ronaldo. Ya ƙara da cewa, "Amma babu shakka dole ne mu ambaci mai martaba yarimanmu, yana yin aiki mai ban mamaki, aiki mai ban mamaki da ban sha'awa," in ji Ronaldo. Ya ƙara da cewa, "Tabbas ina son na lashe gasar Saudi Pro League tare da ƙungiyar Al-Nassr a kakar wasa mai zuwa. Zan yi iya ƙoƙarina domin ganin hakan ya tabbata." A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Paul Pogba zai sanya riga mai lamba 8 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco a kakar wasa mai zuwa, yayin da kuma matashin ɗan wasa Ansu Fati zai sanya riga mai lamba 31. A wata amsa tambaya da ya bayar, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya bayyana cewa magana akan sabunta kwantiragin ɗan wasa Frenkie de Jong na tafiya daidai, saboda muna son ɗan wasan ya tsaya ƙungiyar mu. Laporta ya ƙara da cewa De Jong shine ginshiƙin ƙungiyar mu, kamar yadda Koeman ya ce yana fatan De Jong ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tabbas ɗan wasan yana so ya zauna, kuma na san yana farin ciki a ƙungiyar mu ta Barcelona. Ban ga wata matsala ba a sabunta kwantiragin mu da shi. Wani labari ya tabbatar da cewa an yi watsi da tayi na biyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan neman siyan ɗan wasa Bryan Mbeumo, wanda ya kai fan miliyan 55 da ƙarin fan miliyan 7.5. Dai har kawo yanzu ana ci gaba da tattaunawa, yayin da rahotanni suka ce ɗan wasan yana son ya koma ƙungiyar ta Manchester United ne kawai. An kammala komai kuma an tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta amince da ɗaukar ɗan wasa Alex Baena daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. An bayyana kuɗin canza wurin ya kai euro miliyan 45 da ƙarin euro miliyan 5, kamar yadda ɗan wasan ya riga ya amince da sharuɗan sirri tun a watan Mayu da ƙungiyar ta Atletico Madrid, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana.